Guys, this is guy Ma'azam Kalal IB Babalola. Barkamu da war haka, ina fatan kunnen yana cikin koshin lafiya. Oh my gosh, alhamdulillah. Ala kulli halin. Ina ganin kowa da comment ɗin shi da kuma abin da ya ga zai iya faɗa, zai iya tofawa akan videos ɗin da nake yi. Magana a gurguje, abin da nake so in faɗa muku shine, ni fa na riga da na faɗa abin da na faɗa fa. In abin yana baku haushi, go hug transformer abeg. Magana na gaskiya ne. Ni idan an ce wasu ba su da ilimi kuma ba su aiki da ilimi, sai su ce an zage su. Idan ka ce wasu ba su san abin da suke ba, sai su ce an zage su. Ya ne wani magana ne wanda mutane ba su gane ba? Ta wani gefe ne na zo ina ƙara Rahama Sadau a cikin maganar da nake yi na Rashida Abdullahi, Adamu Abdullahi? Babu wani abun maganan kare Rahama Sadau a cikin maganar nan. Magana ne na gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Bai kamata a ce mutum ya yi kuskure, kai don Allah don Annabi mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga ma kanmu adalci. So ɗaya muke yin laifi mu zo mu durkusa mu roki Allah gafara. So nawa muke yin laifi kuma muke zuwa mu zo mu roki Allah gafara? Sai ita dan ta yi kuma ta yi nadama, ta ba da haƙuri, sai a ce Allah ba zai yafe mata ba, Allah kaza kaza kaza, dan ta yi kaza kaza. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Me yasa shi wanda ya je comment a comment section ɗinta ba binciko an neme shi ba? Shi ne ya kamata ku tsine masa albarka, saboda shi ne batanci ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne abin da bai dace ba, shi ne ya kamata a ci uwarsa sosai, shi ya kamata a mishi duk abin da za a iya mishi. Ita dai Allah ya kawo sanadi a kanta, jarabawa ta afka a kanta, ita ma an mata, an nuna mata, ni kaina na nuna mata cewa ta yi ba daidai ba, na yi magana akan abin nan sosai. So me ne kuke so mutane su faɗa kuma? Duk inda aka yi sai kun jahilci magana, har wasu suna kira na jahili. Wallahi da ilimi na, na san abin da nake, saboda ni ba zan taɓa zama in dinga judging mutum ba, ban taɓa zama ina kafarta mutum ba, ba zan taɓa zama ina hukunta mutum da abin da bani da tabbas akan shi ba, sai dai da zahiri. Abu na biyu kuma, sai ina ta ganin comment section, wannan suna da kuke kirana da shi, ku ta kirana da shi. I'm officially married, one eyes for you guys. Ina da aure, ina da mata, a lovely wife. And do you know what? She always tell me this all the time: "You are the best thing I've ever met in this life." She loved me sincerely. She is with me. I'm married. I'm happily married. Da matana, I'm very happy. She is not on social media. You never see her on social media. But the love she's giving me is enough. Haters, go and hug transformer. That person wey una think say is not capable don marry. Ku ku je ku yi auren magani. Nonsense. So, and aside from that, kowa ya ji da duk abin da yake gaban shi. Ka daina zuwa kana sa ido a lamarin wani. Shi duniyar nan ƙaramin wuri ne. Yau kai ne, gobe ba kai ba. In junanka wani arziki ko tunkahanka wani gaddara kana da wani abu. Wallahi tallahi da ni da kai duka wata rana rami. Kawai wanda ya fi kowa daraja a gaban Allah shine wanda ya fi tsoronsa. Amma ba wai cika baki pepe a zage wannan, a dura mu wancan ashar shine abin da zai sa Allah ya ma mutum rahama ba. Mu dinga iyar ma bakin mu fa. Ni fa duk wanda ya zage ni fa sai ya tsaya fa ranar gobe kiyama fa, ranar shaida fa, ya ba da shaida akan kasafa kasafan da yake mun fa. Wallahi sai an tsaye da kai ranar shaida. Ran da wallahi tallahi ba ka da inda za ka yi, sai ka ba da wannan shaidan. Ba kwa jin tsoron Allah? Ko wannan ma bai ishe ku ishara ba? Rayuwa ta gama taɓarɓarewa, da wanne za a ji? Da wani wahalan za a ji? Ba za ku zauna ku yi tunani ku yi aiki da ilimi ba. Komai ku sai ku zauna ku dinga aikin riya, aikin munafinci, aikin wulaƙanta da aibata mutane. Ba ku da aiki, ba za ku duba kanku ba. Kai kaitonku wallahi tallahi.